Hello guys, Assalamu alaikum. So, a wannan video, it has been a while ba ku ga content ina ba ma gaba ɗaya sai wannan. So, kind of I have been preparing abubuwa da dama da zan kawo muku. So, akwai abubuwa da dama da nake so na muku sharing akan abin da ya shafi trading. So, kamar yadda kuka sani, misali, for instance yanzu, trading is one of the best ways da zaka iya making income a online ɗin nan, misali idan dai ka san abin da kake yi. So, akwai abubuwa da dama da nake so na muku sharing, kamar yadda na ce ina ta preparing nasu, wasu kuma na kammala. So, ina so I will be bringing videos for you guys, insha Allah, back to back, video after video a wannan channel ɗin misali. So, kawai abin da nake bukata da ku, idan misali like kana trading forex ne ko kana trading crypto ne, so a wannan video I just need to see your comment, kamar ka gaya min market inda kake trading, whether stocks ne, indices ne, kowanne market ne, ina so na ga comment naka misali a wannan video. So zan ƙara sanin misali what are you guys interested in the most misali. So kuma by the way, ina so ya zama na cewa videos ɗin da zan kawo muku, kind of kowanda yake beginner ne, for instance lokacin farko da zai fara trading, duka abubuwan da ya kamata a sani at the basic level har zuwa advanced level. So abubuwa kuma da dama da zan sharing a wannan misali ɓangaren trading ɗin, na tabbatar even if kana misali advanced misali like person a ɓangaren abin da ya shafi trading, ka san abin da kake yi, but if you are not yet profitable, baka zama profitable trader ba, na tabbatar da cewa wa'annan abubuwan za su taimaka maka in your career. So abubuwa ne kuma da kind of wasu daga cikinsu za a ce ka san su, wasu kuma baka yi understanding nasu in the way da zan yi bayani nasu ba. Ina da tabbacin kuma the way da zan explaining wasu abubuwan daga ciki, kind of wasu concept, wasu abubuwa da zaka sani misali, zai ƙara baka misali good understanding akan abin da kake yi a wannan financial market ɗin. So duka abubuwan da zan muku sharing, most of wa'annan abubuwan can be applied to either kana trading forex ne, kana trading crypto ne, kana trading futures ne, kana abin da ya shafi indices ne, whichever market you trade, insha Allah wa'annan concept ɗin da zan muku sharing, wa'annan abubuwan, you can be able to apply it. But I just want to stick to kind of three market misali zuwa two market, like stocks, crypto, forex. Then mu ƙara diving into forex and crypto. That's the best abun da nake ganin misali zai taimaka wa mutane, saboda kind of wannan market ne da like with little to no amount za ka iya misali fara trading wa'annan markets ɗin. Kuma at the end of the day, in dai ka san abin da kake yi, ya zama na cewa ka fara making wani good profit a wannan markets ɗin. So by the way, duka abubuwan da na sani like zan muku sharing nasu insha Allah video after video. So abin da nake bukata kawai a wannan video misali, kaman comment da wanne market kake trading ko kuma kake so a ce ka fara trading a wannan financial market ɗin. Forex ne, crypto ne, ina so na ga comment naka, stocks ne, indices ne, kowanne market ne, kai comment a wannan video da wannan market ɗin. So kar ku manta kuma, idan akwai wani video da kake bukatan ka ga nayi akan abin da ya shafi ɓangaren trading, wani concept ne ko menene misali kake so ka ga nayi video akan shi, wani basic abu ne ko kuma ko menene, kai comment a wannan video. Insha Allah zan bi duka comments ɗin na duba na ga cewa ga abubuwan da ya kamata misali a fara da su, while na riga na muku preparing kuma abubuwan da zan ɗora. So ina so na ji interest naku ne a wannan video. So da wannan nake cewa kuma I like wannan video, zan gan ku a video na gaba. Yours, AB Tech.